Dukiya takan zama kawar duniya ga mutumin da dama duniya ya sa a gaba. Kawai sai ya kasance kullum mai mutum yake yayi, ko tufafi, ko gida, ko mota, ko menene, wannan shine makasudi a cikin rayuwarsa. In wannan ya wuce a canja wannan, ko agogo, ko takalmi, ko wani abu. Kawai ya za a yi a more, tun daga dangin kayan ci har dangin kayan sha har dangin kayan sawa da dangin kayan hawa, ya za a shakata wannan da wannan yake alfahari wa juna tsakanin shi da abokanansa. Zinatul hayatid duniya. In kuma ya'ya ne haka ne, da su yake takama, da su yake alfahari wa juna, ga wanda Allah bai baiwa yawan ya'ya irin nashi ba, ko ga wanda Allah bai bashi haihuwa kwata-kwata ba. Amma mutumin da wato ainihin ya gane manufar da ta sa aka halicce shi, to yakan yi amfani da waɗannan ni'imomin ne wajen biyar Allah. ‘Ya'ya tarbiyya ta gari, don shi ne sinadarin samun shiga aljannarsa. Dukiya aiwatar da ita cikin yi wa Allah da'a, don shi ne sinadarin samun shiga aljannarsa. Ba an baka dukiya ba ne don kai alfahari, a'a, don kai aiki da ita wanda ya dace da abin da Allah yake so da abin da manzon Allah yake so. Ba kuma an baka ƴaƴa ba ne don kai alfahari da su, a'a, don ka ba su tarbiyya ta gari, su zanto sojojin addinin musulunci, su zanto likitoci, injiniyoyin addinin musulunci, su zanto ƴan kasuwar addinin musulunci, su zanto zarata waɗanda kullum jira suke a ce musu hayya ilal jihad, su zanto ƴan gwagwarmayan yaɗa kalmar Allah. Duk wanda yawa ƴaƴansa tsari da kimtsin da suka zamanto haka, to alal haƙiƙa ya ƙaddara ni'imar da Allah ya bashi ta yaya, kuma zai samu lada a wajen Allah. Ka duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke kwadaitarwa wajen tarbiyyantar yaya. Bayani yake cewa dukkan wanda Allah ya bata ƴaƴa uku mata ta tarbiyyance su za ta shiga aljanna, za su zama karo daga wuta. Mai bi fa, manzo Allah ce mai bi ma ta tarbiyyance su Allah zai sa su zama karanta daga wutar ran tashin kiyama. Wani sahabi ya ce muna so mu ce mai ɗaya, sai muka ji kunya tunda mun yi tambaya mun yi tambaya, amma da mun ce mai ɗayan ma kuma da ya ce mai ɗayan ma. Domin tarbiyyantar ƴaƴa din shi kansa lada mutum zai samu. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, kawa ce kaɗai ta rayuwar duniya ga wanda bai nufaci Allah ba. Wa amma man qasada bihim al-akhirah, amma dukkan wanda ya nufaci lahira da waɗannan ni'imomi guda biyu, wal amala lillah, kuma ya nufaci yin aiki don ciyar da addinin Allah gaba, fa hadha fi qawlihi, to wannan zai shiga cikin faɗin Allah ta'ala, wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wal baqiyatu salihatu, wanzazzun ayyuka waɗanda suke nagari. Al baqiyatu wanzazzu, waɗanda idan an yi su suna nan, sakamakon baya tozalta. Kaya abu shekara 10 da ya wuce na aikin alkhairi, a yau kai ka ma manta, yana nan a wajen Allah, Allah bai manta ba. Dan ka'idarsa ta inna la nudhi'u ajra man ahsana, ba ma tozalta aiki, ba ma tozalta lana da dukkan wanda ya kyautata aiki. Kai kai ka manta, amma yana nan ya zama albaqiyatu salihat. Albaqiyatu wanzanzun ayyuka, as-salihatu kuma waɗanda suke nagari, khairun inda rabbika, su ne suka fi alkhairi a wurin Ubangijinka sawaban ta fuskar lada, wa khairun amala, kuma su ne suka fi cika gurin abin da mutum ke so ya samu.